Ta yaya za a ce na rasa ta? No, ba zai yiwu ba mom, idan ban same ta ba mutuwa zan yi. Ku biyo ni cikin labarin domin jin yadda al'amarin ya kasance. Wayarsa ta yi ringing. A'a, ta kira fa. Wannan kuwa za ta bar mu da abokin? Ya Salim ya faɗa yana ɗage masa gira. Ba tare da ya ɗaga kiran ba har ya katse, ya dubi ya Salim ya yi murmushin takaici kana ya miƙe. Kiran Hajjati ya bi, bayan ta ɗaga ta ce masa, "Ga Zara'u." Jin shiru ba a yi magana ba, ya sa Zara faɗin, "Hi, who is on the line?" Kar fa ku shagala da cewa muna a Babban Gida kashi na 54, sai mu ci gaba. Gyaran murya ya yi lokacin ta fahimci waye ne. A, yaya kai ne? Ba tare da ta jira amsarsa ba, ta ce, "Hajjaji ta ce za ka yi magana da ni." Eh lilin yaya, idan ban takura miki ba, please lazy creatures ɗin nan su taimaka miki ku yi mana girki ne da baƙina. Amsa ta bashi da, "To yaya, idan an gama zan sanar da Hajjati cewa ta kira ka. Bye ango." Maganarta ta ƙarshe ta so ta bugi zuciyarsa, wai ango. Da gaske wai ango zai zama? Ya tambayi kansa. Murmushin takaici ya yi, yana mai ƙara tausaya wa ƙanwarsa Mabaruka. Kamar wanda aka zare masa laka, ya fara lalubin lambar da jiya ta kira shi, tana masa magiyar ya ce ya fasa auren don Allah. Bai ɓata lokaci wurin shawara da zuciyarsa ba, ya danna mata kira. Ringing ɗin farko ta ɗaga kiran. Shiru ya yi, sai da ta yi sallama ya amsa mata, shirun ne ya ƙara kasancewa tsakaninsu, kafin ta ce, "Yaya Sadauki, ina jinka." Ƙiƙƙifta ido ya fara yi kamar wani maras gaskiya, ya ce, "Akwai abin da kuke buƙata na hidimar biki? Ku yi listing sai ki tura min ko?" Amsa ta bashi da, "To yaya, na gode." Daga haka ta cire wayar a kunnenta, tana mai fashewa da kuka. A nasa ɓangaren katse kiran ya yi, yana mai ƙara kallon sararin samaniya na tsawon daƙiƙu kafin ya koma cikin abokanan nasa. Can ɓangaren Zara, tuni ta tattaro aminanta suka nufi kicin don cika umarnin mai martaba sarkin da ke mulkar zuciyarta, nan kuma suka hau aiki. GRA, Bauchin Yakubu. Yanzu shi kenan mom na rasa Zara, na rasa ta kenan har abada? Ya Ishak ya faɗa yana share ƙwalla. Kansa mom ta kwantar bisa cinyarta, tana share masa hawayen da ke zuba. Ɓangare guda, zuciyarta na tsananta bugun yadda tilon ɗanta ke wahaltuwa kan soyayya. Lallashinsa ta fara tana ƙara kwantar masa da hankali. It's okay son, ya isa kukan haka. Jarumi kamar ka bai kyautu a ce yana kuka ba idan matsala ta tunƙare shi. Ina so ka ƙara samun ƙarfin zuciya. Insha Allah, in dai Zara rabonka ce, za ka same ta duk daren daɗewa. Idanuwansa da suka gama yin ja ya buɗe a hankali, kana ya ce, "Mom, in babu ita ba zan rayu ba, ban san ta ina zan fara neman ta ba, ko da numfashina na ƙarshe zai kasance, to ina so ya kasance na haɗu da Zara, na so Angel da zuciyata da kuma gangar jikina, ta yaya za a ce na rasa ta? No, ba zai yiwu ba mom, idan ban same ta ba mutuwa zan yi." Sai kuma ya fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Tapping bayansa mom take yi, tana faɗin, "Ya isa son, be brave man mana. Na maka alkawarin zan taya ka neman ta, only on one condition." Kamar ba shi ba ne mai kuka ba, nan take ya shiru, tare da miƙewa zaune yana mai zubawa mom ɗin ido. Ina jin ki mom, ai ko me sharaɗin na yadda da shi. Kamar za ta yi dariya ganin yadda ya sauya lokaci ɗaya, hakan ya sa ta ƙudiri taimakonsa wurin dawo masa da farin cikin da ya rasa tsawon wasu shekaru dalilinsu ita da mahaifinsa, tana kuma tir da hakan. Kana ji ko son? Kai ya gyaɗa kamar wani ƙaramin yaro. In har kana so na taya ka neman Zara, to dole ka zama mai ƙarfin zuciya. Wannan kuka da kake kamar wani baby boy duk za ka daina shi. Be strong and pray. Allah zai ji kanka ya tausaya maka sannan ya samar maka da mafita. Ok? Kai ya gyaɗa yana murmusawa, amma kallo ɗaya mai karatu zai masa ya san cewa murmushin nan ne da ake kira yaƙi. Oya now, tashi ka ci wani abun. Zama da yunwa ba na jarumin ɗana ba ne. Babu yadda ya iya haka ya miƙe, gudun kada ta san fa har yanzu damuwar ba raguwa ya yi ba. Abacha Estate. Anti Mabaruka ce tare da wasu ƙawayenta guda biyu sun sa ta tsakiya, sai rarrashinta suke akan ta cire damuwar komai ta fuskanci zahirin. Ma'isha ta ƙara dafa kafaɗarta, tana faɗin, "Haƙuri za ki yi barista Mabaruka, kowa da yadda ƙaddararsa take zuwa masa. Karɓe ta hannu bibbiyu sai ki ga Ubangiji ya dube ki ya sauya miki da mafi alkhairinsa. So calm down." Kanta kawai ta jijjiga Tana mai goge ƙwallar da ta zubo mata. Ba za ku taɓa gane raɗaɗin da nake ji a zuciyata ba. Ba wai ban karɓi ƙaddarata ba ne ko wani abun makamancin haka. Ina so ku fahimci matsayata ne. Ina da wanda nake so, amma saboda wani dalili an katange ni da shi. Ga lalasu da suka yi suna kallonta, ko yaushe ne ta fara kula samarin, bare har ta ce akwai wanda take so? They play? To ke Mabaruka, ina ce dai ko samarin dama ba ke kulawa. Ƙarewar ta ɗan uwana da ke matuƙar ƙaunar ki ma haka fir kika ƙi saboda wani ra'ayinki. Yanzu gashi Allah ya baki namiji son kowa ƙin wanda ya rasa, amma kina neman butulce masa? Rauda ta faɗa tana hararar Mabaruka. Rabu da ita Rauda, wai ma uban waye take cewa tana so ɗin? Ina ce duk cikin masu son nata ma iya Kaftin Hashim ne ya samu arzikin kallo, shi kuwa har yau bata amsa soyayyarsa ba. An siha wai akwai wanda take so. Na rantse da Allah Mabaruka, in kika yi sake mijin nan ya kuɓuce miki, ba za ki samu ya shi ba. Carab Rauda ta ce, wallahi ko ni aka haɗa da gaye ɗin nan da gudu zan yadda. Wallahi maza irin su wuya suke Mabaruka. Kin sani ko cikin 'yan matan familinku ba za a rasa waɗanda ke son shi ba. In za ki kama abunki ki riƙe Tom, in ba haka ba za ki ji ana labari. Bata ce komai ba, saboda ta san duk abin da suka faɗa gaskiya ne. Ya za a yi su fahimci cewa mahaifiyarsa ba ta son ta, bare kuma auren? Me makomar auren bayan duk su biyun ba su son juna? Gashi kuma ‘yar uwarta uwa ɗaya uba ɗaya ta mace a son mijin. Da a ce tana da wata dama da ba shakka za ta yi wa ‘yar uwarta wannan ƙoƙarin, ko don yadda ta kasance mai iya ɓoye damuwarta. Da haka dai suka ci nasarar shawo kanta har ta sake ana hira. Zuwan wasu gang ɗin friends ɗinta ya sa ta sake kamar ba komai. Fatanta Allah ya sa zaɓin ya zama alkhairi. Zara's Pub. Ba su daɗe ba suka kammala haɗa girkin, ko don suna da yawa ne oho. Sai da ta tabbatar ta jera komai cikin basket kafin ta sanar da Hajjati. Daga nan suka koma bedroom ɗin Zara suka ci gaba da gwada ɗinkin da suka karɓo. Su saka wannan su cire, su saka wancan, gashi duk ba wanka suka yi ba. Rumaisa da ke gefe tana kallon su ta ce, ku ci gaba da saka kayan ba wanka, idan kuka gumama su da tsami kwa yi bayani ai. Ta idasa tana hararar su. Naina ta ce, kut, Rumaisa, mu ne za mu gumama kayan da wari? Me kike nufi? Abun da kika fahimta, ta ba ta amsa a taƙaice. Zara ta ce, kin dai san ba mu kai matakin gumama kaya da wari ba, don mun shiga kicin, tunda duk cikin mu kin fi kowa kitse. Look at you, wata tiƙeƙiya da ke. Ta idasa tana aika wa Rumaisa gwalo. A hasale Rumaisa ta miƙe ta yau kan Zara. Ai ba shiri Zara ta daka tsalle ta haye bed. Nasirin sai dariyar mugunta take. Tab, yau Zara sai ɗan buzunki. Na rantse da Allah kika taɓa ni sai na faɗa wa Hajjati. Kawai daga faɗan gaskiya? Naga ke ma kin gasa mana maganar mun ƙyale ki. Zara ta faɗa tana sauƙi ajiyar zuciya. Daidai nan Hajjaji ta shigo da wayarta, tana faɗin in goyayenku zai yi magana da ke. Amsa ta yi ta kara a kunnenta, tana faɗin assalamu alaikum. Amsawa yayi yana faɗin out of this girls, wata tarako ki ki kawo min abincin garden ɗina. Daga haka ya katse kiran. Miƙa wa Hajjati wayar ta yi ta diro daga saman bed ɗin. My people, a zo a min rakiya please. Kallonta suke alamar they no get it. Ganin haka yasa ta kau da kanta gefe. Ta ce, I will be taking the food to him. Naina ta ce, tuwu, ba da ni ba wallahi, na je ya kakkauɗa ni da slap? Rufa min asiri. Dariya dukkansu suka yi, kowa sai zamewa yake shi baya zuwa. Daga ƙarshe dai zuciya ta yi, ta ce, kar Allah ya sa ku je, kuma wallahi in na je, sai na ce duk ƙin raka ni kuka yi. A fusace ta ja hijab ɗin tana bar musu ɗakin. Wannan na faɗin wallahi ba zan je ba, ai sai na bari mun haɗu da shi ko? Nasirin ce ta yi ƙarfin halin bin bayan da suka wuce, su kuma suka yi ƙirmisisi suka baje sai mita suke. Suna isa gate ɗin garden ɗin Nasirin ta ja ta tsaya, juyowar da Zara za ta yi ta ga babu Nasirin. A ɗan fusace ta dawo baya, ta ce malama ya za ki tsaya? Ƙasa ƙasa take maganar gudun kada ya jiyo. Ta ce kin ga Zara, ki rufa min asiri ki je ki kai masa, kin ga duk cikinsu ni kaɗai na rako ki. Ta idasa cikin sigar ban tausayi. Zara bata ce komai ba ta ƙarasa ciki. Daidai wani ɗan building flat ta gefe wanda bai fiye girma ba ta tsaya, doorbell ta danna. Labarin bai ƙare a daidai nan ba, abin da ya faru a kashi na gaba Zai matuƙar taɓa muku zuciya. Mu haɗe a kashi na gaba domin jin yadda komai zai kasance. Ina godiya sosai ga masu yi min comment da likes da kuma sharing a koda yaushe.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.